Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda a yau za mu fara karanta muku labari mai taken Shauƙin So wanda Miss Sadauki ta wallafa. Da fatan za ku biyo mu domin jin darasin da ke cikin wannan labari. Sanyin la'asar ne ya sauka haɗe da sassanyar iskar da ke kaɗawa. Gizagizai na gudu, hadari sai gangamuwa yake yi, yayin da garin sai ƙara limshewa yake yana ƙara duhu. Mutane sai har haɗa kaya suke suna guduwa, abubuwan hawa na ta wucewa, kowa na ƙoƙarin ƙarasawa gida kafin ruwa ya sauko. Saɓanin Malam Nur da ya ƙara gyara zama akan kujerarsa, sai ci gaba yake da koyar da karatu ba tare da yayi la'akari da yadda ɗalibai sai leƙen waje suke yi ta manyan tagogin ajin ba. Cikin daddadar muryarsa yake rero ƙira'a mai shiga rai da ɓargon jiki, amma sam ɗaliban hankalinsu baya wajensa. Lura da hakan ya sa shi rufe Ƙur'anin yana fuskantar su ya ce, "Ku nutsu idan za ku nutsu, domin babu wacce za ta je gida sai ta biya min wannan shafin." Ya faɗa yana tamke fuskarsa ta mau alamun babu wasa a ciki. Ganin halin Malam Nur ya sa suka shiga hankalinsu, duk da ya kasance mai barkwanci, amma wani lokacin yakan rikide ya koma muskilin malami, ta yanda ko kwakwaran motsi mutum baya iya yi idan yana cikin aji, musamman lokacin karatu. Karatu suka ci gaba da yi cikin nutsuwa, suna koyon yanayin yadda duk yake lankwasa kira'arsa, wanda hakan ba ƙaramin daɗi yake wa Malam Nur ba. Tun da aka fara karatun yana lura da ita yanda ta takure guri ɗaya, sai kankame jikinta take yi alamun jin sanyi, duk da tana cikin ƙaton hijabi. Zuciyarsa ce ta fara rawa, tausayinta ya tsargu a cikin ransa. Cikin hikima ya sallami ɗalibai. Cike da murna suka fara fita daga aji, yana kallon ta har lokacin da ƙawarta Samira ta kama hannunta suka fice. Limshe ido yayi yana sauraron bugun zuciyarsa. Tunda ya sanya kafa a makarantar nan, 'yan mata suka fara rarrabinsa, daga masu nuna alamar suna son sa sai masu turo masa sako, amma ita ko kallon sa ma bai dame ta ba. Buɗe idanunsa yayi jin ƙarar saukar ruwan sama. Ya miƙe ya buɗe window yana leƙawa, yayyafi ne ake yi amma masu zuwa da gudun nan. Cikin zuciyarsa yake tambaya, shin ko har ta kai gida yanzu? Dan ya ga alamun ba ta son sanyi. Huci ya sauke kafin ya ɗauki makullin motarsa ya fito. Filin makarantar shiru yake, don dama duka sauran malamai sun daɗe da tashi. Ajinsa ne wanda ya kasance na ƙarshe kuma na manya gaba ɗaya. Inda ya fakin ya nufa ya shiga tare da yi wa motar saki, bai tsaya ko ina ba sai bakin tangame mai gate ɗin gidansu. Hon yayi, mai gadi ya buɗe ya shige. Tun kafin ya shiga cikin falon yake jin ƙarar sauti na tashi. Cak ya tsaya yana kallon su yanda suke rawa tamkar 'ya'yan makaɗa. San ba su lura da shi ba sai saukar wayar caza suka ji. Ihu suka fara suna neman agaji, amma ƙarar TV ta hana a ji su. Sai da ya yi musu lilis sannan ya ƙyale su tare da kashe TV ɗin. Sai kuma a lokacin ne maman ta sako tana hararar su kafin ta tsayar da Malam Nur da ke ƙoƙarin buɗe ɗakinsa. "Ustaz, sai yanzu ka dawo? Tun ɗazu nake tsimayen ganin ka." Tsayawa yayi jin muryar mahaifiyarsa, gaishe ta yayi sannan ya ƙara da faɗin, "Eh mama, shigowa ta kenan. Kuma sai na tarar da waɗannan marasa hankalin suna shaƙiyanci, duk da sun san sun yi laifi na ƙin zuwa makaranta, shine suka ƙara da wani laifin." Ya ƙara shi maganar yana kwafa alamun jin zafin abin. Inda suke a rakuɓe maman ta kalla ta ce, "Ku tashi ku fice min da gani, in ban da shashanci ana ruwa za ku sanya kiɗa maimakon karatun Alƙur'ani. Ai ustaz, idan ka biye ma waɗannan sai su sanya maka hawan jini." Tana gama rufe baki suka miƙe cikin azama suka shige ɗakin su. Ƙarasowa yayi kusa da mahaifiyar tasa yana kallon ƙullun maganin da ke hannunta. Miƙa masa ta yi, ya karɓa tare da dubanta ya ce, "Na menene kuma wannan?" "A cikin ruwan wanka za ka zuba shi, sannan ka kaɗa a cikin madara ka sha. Dan Allah kar ka ce min a'a ko kuma ka tambayi ba'asi." Shiru yayi yana nazarin maganar kafin ya ce, "To mama, insha Allah zan yi yadda kika ce din." Da murmushi maman ta dafa kansa ta ce, "Allah ya maka albarka, ya cika maka burinka na alkhairi." Da amin ya amsa mata kafin ya wuce ɓangaren sa, ita kuma maman ta shiga kicin. Sanin darajar mahaifiya da girman alkawari ya sa ustaz yin amfani da wannan maganin ba tare da ya san ko na menene ba. Abin da ya sani dai shine uwa ba za ta taɓa cutar da ɗanta ba. Yana fitowa daga wanka ya saka doguwar jallabiya farasal, ya kunna ƙira'ar Sheikh Sudais, yayin da kuma yake yin tasbihi da hannunsa. Idansa a limshe yake yana jin sautin ƙira'an na ratsa shi. Gefe guda kuma tunanin Nazifa ne makale a cikin zuciyarsa, sai dai da zarar ya fara sai ya yakice ta a rai, kasancewar yau Litinin yana ɗauke da azumi a bakinsa. Kiran sallar da wayarsa ta ɗauka ne ya sa shi saurin miƙewa ya ɗauro alwala ya fito falo, inda kayan Bakinsa ke jiransa. Kamar kullum yau ma maman ta ƙayata ɗan ƙaramin kafet ɗin da yake zama lokacin shan ruwa da kayan ciye-ciye. Zaunawa yayi a kai tare tankwashe kafafunsa. Addu'o'insa na yau da kullum ya fara yi kafin gabatar da buɗe baki. Sassan yana jiyar zuciya yayi lokacin da ya kwankwaɗi jus ɗinsa na zoɓo wanda ya sha kayan haɗi. Wani jus ɗin ya ƙara tsiyaya a kofi, ya ɗan saka maganin da maman ta bashi, ya motsa sannan ya shanye. Ruwan saman da ake ne suka ɗan tsagaita, wanda ya baiwa musulmai maza fitowa yin sallar magariba. Duk da an yi ruwa, masallacin cike yake da jama'a. So stars su ne a sahun gaba kamar kullum. Sai bayan an idar da sallah ne ya gaida mahaifin nasa, wanda mafi akasari shi ke jan sallar magariba, isha'i da asuba. Cike da kulawa baba ya amsa yana tambayar sa waninsa. "Alhamdulillah baba, ya gajiya?" cewar Malam Nur. A taƙaice baba ya amsa masa da alhamdulillah kafin suka rankayo zuwa gida. Ko da suka zo gida sun tarar da maman da 'yan matan suna cin abinci. Hararar Sunur yayi yana amsa barka da shan ruwan da maman ke yi masa kafin ya wuce ɓangaren sa. Katon hoton ya kura wa ido yanda take murmushi gwanin kyau, sai ta bambanta da sauran ɗaliban. Da alamu ita bata ma san an ɗauke ta hoton ba. Daidai fuskar ta ya shafa yana mai dafe saitin zuciyarsa. A ɓangaren Nazifa kuwa, tun zuwan ta gida ta dukunkune cikin bargo tana hawayen azaba, yayin da 'yan gidansu suka yi cirko-cirko suna jajanta wa juna game da ciwon Nazifa wanda sai gaba yake yi babu sauƙi. Inna ce ta karasa kusa da ita ta yaye bargon tana mai taɓa wuyanta. Ji ta yi da ɗan karen zafi kamar garwashi, haƙoranta kuwa sai ƙara suke yi suna haɗuwa da juna. Cikin tausayi Inna ta dubi Dalhat ta ce, "Ko asibiti za mu je ne, tunda maganin ya ƙi mata aiki?" Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "To Inna, mu je can ɗin, amma ba zuwan ba, kar mu je su tsula mana kuɗi." Murya na rawa Inna ta ce, "Ai asibitin gwamnati za mu je, tunda can kuɗin cirar takarda kawai za mu biya. Je ka taro mana ɗan sahu." Da sauri Dalhat ya fita. Babu jimawa sai gashi ya dawo duk ya jike da ruwa kamar wata gawa, haka ya naɗo ta a cikin bargo tare da sungumar ta ya shigar da ita cikin adaidaita. Gaba ya shiga, ita kuma Inna ta zauna baya tare da Nazifa. CSI Ali Shu'aibu ɗan sahun ya kai su kamar yadda suka buƙata. Adaidaitar na tsayawa Dalhat ya fito zai ɗauke ta. Cikin muryar marasa lafiya ta ce, "Zan iya tafiya da kaina." Taimaka mata yayi yana tattare bargon suka nufi ciki. Inna na ƙoƙarin kwance kuɗi ta sallama a daidaita sahun ya ce ta bar shi kawai. Godiya ta yi masa ta mara wasu Dalhat baya. Inna na shiga ta tarar da Dalhat sai faman faɗa yake yi da wata nas akan ta ce dole sai ya je ya karɓo takarda, shi kuma ya ce ta duba ta kafin ya dawo, shine ta ƙi yin hakan. Cikin alamun a tausaya musu Inna ta ce, "Ya ta ki taimaka ki duba ta dan girman Allah." Mai rubuta takardar kamar na ga kofarsa a rufe take. A zafafe nas ɗin ta ce, "Sai ku jira har ya dawo ko kuma ku canza asibiti." Bashir ne yayi sauran katse ta, wanda shi ma likita ne, ya ce, "Haba Rakiya, baki ga halin da take ciki ba ne? Kuma ko dan tsufan wannan matar aiki taimaka mata." Ya ƙara shi maganar yana mai juyawa inda Dalhat ke tsaye ya ce, "Me ke damunta?" Cike da jin daɗin halaccin da ya yi musu ya shiga yi masa bayani. "Eh to, duk lokacin da aka yi ruwa kuma lokacin sanyi sai jikinta ya rinka ciwo, tana jin sanyi sosai." Kai Bashir ke kaɗawa kafin ya ɗebi jininta ya kai lab. Cikin ɗan lokaci ya dawo da farar takarda. Sai da ya naɗe lemar sannan ya yi mata allura. Innar Dalhat na gefe sai godiya suke zuba masa. Murmushi kawai Bashir yayi ya ce, "Babu komai, ai wa kai ne." Barci mai nauyi ta samu sai fitar da gumi take tana sauke ajiyar zuciya. Gefen gadon Inna ta zauna yayin da Dalhat ya bi bayan Bashir don karɓo magani. Sai bayan sallar isha'i suka dawo gida. Cike da mamaki Jamila kanwar take kallanta ganin ta warke lokaci guda. Cikin kasa ɓoye mamakin ta ce, "Anti, kamar ba ke ce aka fitar da ke a dukunkuna ba, ya jikin naki?" "Da sauƙi, na ma warke, yunwa kawai nake ji, me kika dafa?" "Dafa dukan shinkafa," ta bata amsa tana mai ɗaukar kwano ta zubo mata. Ba wani ce ta yi sosai ba, ta tashi ta yi alwala da ruwan zafi ta gabatar da sallar da ake binta. Lamo ta yi akan sallaya, fuskar Malam Nura na yi mata gizo. Murmushi ta yi, tuna lokacin da ya lura da ba cikin hayyacinta take ba, duk sai ya ruɗe. "Sai yaushe ne zaka furta ne?" Bata san a bayyane ta yi maganar ba sai jin Jamila ta ce, "Me za a furta?" Yi ta yi kamar bata ji ta ba. Ta tashi ta haye katifar da suke kwana ta ci gaba da tunanin Malam Nur har bacci ya awon gaba da ita. Karfe 7 daidai a makaranta ta yi wa Malam Nur, tun kafin ya karaso ajin yake jin sautin muryarta sai karatu take cikin nutsuwa tare da bawa kowane harafi haƙƙinsa. Bakin wandon ya tsaya yana ƙare mata kallo. Sanye take da hijabi da skirt na uniform ɗin makaranta, hannunta riƙe da Alƙur'ani amma ta rufe shi alamu hadda take yi. Idan ta alimshe suke yayin da ɗan ƙaramin bakinta wanda ya sha jan baki sai motsawa yake yana fitar da daddaɗan amo na muryarta. A hankali ta buɗe idanuwanta suka haɗa idanu a tare zukatansa suka buga. Cikin in'ina ta ce, "Assalamu alaikum."
Ya mu'allim. Sai da ya karasa shigowa cikin ajin sannan ya amsa sallama yana mai tambayar ta, ba kya jin tsoro ne kullum kike fara zuwa makaranta? Ina ɗayar take? Wani daɗi Nazifa ta ji kafin ta ce tana gida, sai zuwa ƙarfe 8 take zuwa. Ke kuma ba kya iya jiran ta ko? Dan ɗagowa ta yi ta kalle shi ta ce, ai saboda na yi hadda nake zuwa da wuri. Jinjina kai yayi, ya karɓi alƙur'anin hannunta ya fara yi mata tambayoyi. Sai ya jawo aya ya ce ta ci gaba ko kuma ya tambaye ta cikin wace sura ce, ita kuma tana ba shi amsa. Sosai duka zukatan biyu suke jin daɗin wannan kusancin. A haka har mutane suka fara taruwa, sai dai babu wanda ya shigo aji sai leƙensu da ake yi. Wasu na gulmar dama soyayya suke yi. Lokacin shiga aji yayi, kowa ya shiga. Nan Nazifa ta ji ta a takure ganin rabin ɗaliban ajin sai hararta ake yi, yawancinsu kuma duk masu son Malam Nur ne. Ke me haka? Da Allah ki saki jikinki, dukkin bikin takure kawai. Dan dai surutun mutane ai ba komai ba ne. Bakin cikin ganin kin samu abin da suke so shekara da shekaru ne, cewar Samira. Murmushi kawai Nazifa ta yi ba tare ta ce komai ba, domin tun ba yau ba ta fahimci su ɗin suna son junansu ba tare da sun sani ba. Tun ba ta yarda da zancen Samira har ta yarda da lallai tana son Malam Nur. Duk karatun da ake musu na yau samsam ba ta fahimta, don rabin hankalinta yana can duniyar tunani. Yar ƙararrawar da aka kaɗa alamun lokacin shan iska yayi ne yasa ɗaliban fara fita don karyawa. Malama, ki tashi mu tafi, ko yau ba za ki ci komai ba ne. Ta tsinkaye muryar Samira cikin masifa. Murmushin da ya zame mata jiki ta yi tana miƙewa har suka kai bakin ƙofa suka ji Malam Nur ya ce, Nazifa. Cak ta tsaya, zuciyarta ta shiga lugude. Kallon Samira ta yi da ido, ita kuma ta yi mata alama tafi tare ɗaga mata gira kafin ta fice. A hankali ta dawo kamar wacce kwai ya fashewa a ciki har ta zo gaban teburinsa inda yake zaune a kujera, ya ɗora hannuwansa akan tebul ɗin mai ɗauke da littattafai. Gani mu'allim, ta faɗa kamar za ta yi kuka. Bai ce mata komai ba sai ma ƙoƙarin ciro wani littafi da yake yi. Turo baki ta yi gaba tana jin haushin shanya ta da yayi har ta fara tunanin ko dai ba kiranta yayi ba ne, sai kuma ta ji yana cewa ya kamata ki ƙara da karatun wasu littattafan don ilimi yawa ne da shi. Ga waɗannan ki je da su gida ki yi nazari, gobe za mu fara su. Karɓa ta yi ta juya za ta fice ya ce am ban gama ba. Tsayawa ta yi jin bai ce komai ba yasa ta ɗago kanta, karab suka haɗa idanu. Wani irin lantarki mai haɗe da shock suka ji a tare, da sauri ta mayar da kanta ƙasa. Murmushi yayi ya ce kina iya tafiya. Kamar mai jira ta juya da sauri ta fara tafiya kamar wadda aka yi wa da baibayi. Tun daga nesa Samira ke kare mata kallo har ta ƙaraso, dungure mata kai ta yi ta ce yar sa ido kawai, kallon me kike min? Dariya ta yi ta ce to Nazifa, ni kan me zan kalla a nan? Kawai na ga yau duk a takure kike ne kamar wacce kwai ya fashewa a ciki haka kike tafiya. Tsaya na gwada miki ki gani, kin ga yadda kike tafiya fa. Samira ta faɗa tana kwaikwayon tafiyar Nazifa. Ke dai kika sani uwar 'yan sa ido kawai, shine abin da ta iya faɗa. Babu wani sa ido sai gaskiya. Wai me ma ya ce miki ne? Ajiyar zuciya ta sauke ta nuna mata littattafan da ya bata. Na menene? Ya ce karatu za mu riƙa yi. Rike baki Samira ta yi ta ce ikon Allah. Wani rindo Nazifa ta kai mata a baya jin haushin furucinta ta ce Nuri ɗin kike wa rashin mutunci? Ta bata amsa da eh ɗin. Sai wani kama kama yake yi. Ai gwara ya fito fili ya ce yana son ki ba wai ya fake da koyar da ke ba. Kamar daga sama suka tsinkayo muryar malamin yana cewa idan kun gama gulmata sai ku shiga aji. Da mugun tsoro duk suka juyo, sai dai tuni ya wuce sai bayansa kawai suke hangowa. Sai Nazifa ta sayi taiba suka wuce aji. A gaggauce ta shanye taibar ta ɗauki ruwa ta sha, ita kuma Samira sai faman kallonta take yi. Lafiya ko na sauya miki ne? Nazifa ta tambaya. A'a ko ɗaya, kawai na ga kina shirin zautar da malamin mu ne. Har fa zai shigo, ko da yaga kina cin abinci sai ya koma. Na san jira yake yi ki gama. Waro idanu Nazifa ta yi sai kuma ta ƙyale ta ganin Malam Jabir ya shigo aji da alamu kuma shine zai musu karatu. Rubutu ya fara yi a allo sannan ya juya ya fara tambayoyi akan karatun da ya gabata. Su kuma ɗalibai suna ba shi amsa. Cike da ƙwarewa ya shiga yi musu bayanin muhimmancin amana da gaskiya. Suna tsaka da karatu Malam Nur ya shigo shi ma ya zauna yana sauraron jawabin Malam Jabir. Ko da aka tashi tsayar da ita yayi ya ɗan yi mata tambayoyi bisa karatun da aka yi, inda bata gane ba ya sake yi mata bayani har ta fahimta. Daga nan ya fara janta da hira har yake tambayar ta menene ya same ta jiya, nan ta faɗa masa tana fama da sikila ne. Cikin tausayi ya ce me yasa baki je asibiti ba? Mun je mana har suka bani magani. Wani asibitin kuka je? Ya tambaye ta. Sai SI Ali Shu'aibu ya ce ki rasa asibitin da zaki je sai wannan? Dan kallonsa ta yi a raunace sai kuma ta mayar da kanta ƙasa tana wasa da 'yan yatsun hannunta. Wani goron numfashi ya sauke da ya tuna ba kowa ne ke da halin zuwa asibitin kuɗi ba. Ina ne gidanku? Ya tambaye ta yana mai tsare ta da idanuwa. Ba ta yi zaton haka ba amma har ƙasar ranta ta ji tambayar. Nan ne kusa babu nisa wajen gidan Alhaji Mai Tumaki. To daga nan ina za a yi aje? Ai makwabtanmu ne, daga gidansa sai namu. Kai ya jinjina kafin ya ce oke wuce ki tafi, Samira na jiranki. Allah ya kawo afuwa. Da amin ta amsa kafin su fito a tare. Turus suka yi ganin Samira da Malam Jabir sai hirarsa suke yi cikin kwanciyar hankali. Ya dai kun gama karatun? Cewar Samira tana kallon su. A'a ba mu gama ba. Nazifa ta bata Amsa tana hararta. Dariya Malam Jabir ya ce, "Haba, abin har da bakar magana kuma, ai ku ne kuka fara." Malam Nur ya bashi amsa, nan dai suka yi sallama suka yi gida. Tun daga wannan lokacin wata shakuwa mai ƙarfi game da ƙauna ta shiga tsakanin Malam Nur da Nazifa. Samira kuma da Malam Jabir. Wannan alaka ita ce ta ƙara danƙon abotar Nazifa da Samira, sai ya zamana ko a gida kullum suna tare. Dan Nazifa ba ta da waya, da ta Samira take waya ita da Malam Nur. Babu yanda bai yi da ita ba akan ya saya mata waya, amma fafar taƙi dan ta san Dalhat zai iya dukanta. Cikin canjin da ya samu na nishaɗi ya kalli mahaifiyarsa ya ce, "Mama, ki shirya, kin kusa samun ya." Yayi maganar yana mai sinne kai alamun jin kunya. Cike da murna maman ta ce, "Kai haba, masha Allah, yaushe za a kawo min ita na ganta?" Ƙeya ya ɗan sosa kafin ya ce, "Nan ba da jimawa ba, ke dai ki taya ni da addu'a kin ji?" Da sauri maman ta ce, "Ai kullum cikin yin ta muke yi, sai dai kawai ka ce a ƙara." Tsaki Safa ta ja tana zumburo baki gaba ta ce, "Haba mama, sai ka ce dai an yi miki albishirin kujerar maka sai wani daɗi kike ji?" Baki buɗe mama ke kallon ta kafin ta ce, "Yanzu Safa, wannan ba abin murna ba ne? Tun yaushe nake jiran wannan ranar ta zo, kuma shikenan ba zan yi murna ba?" Ƙara turo baki Safa ta yi ta ce, "To ai sai ki bari ki ga yarinyar, waye sani ma ko 'yar talakawa ce." Wata irin tsawa ya daka mata jin ta taɓa martabar ruhinsa. Da sauri Safa ta miƙe ta nufi ɗaki, dan ba ƙaramin aikinsa ba ne ya zane ta, dama har yanzu bata warke da bugun da ya yi masa ba ita da Bilkis. Haƙuri mama ta shiga bashi tana cewa, "Don Allah ka bar ta kaji, ƙuruciya ce ke damunta." Zaunawa ya ce, "Babu wata ƙuruciya, iskanci ne kawai. Haka ranar nan ta yi min wata banzar wasiƙa, ko yaushe aka haife ta ma da har za ta fara zancen soyayya?" Soyayya kuma ita da wa? Mama ta tambaya. Shiru yayi jin subutar bakin da yayi, ko kaɗan bai so mama ta gane da Safa na son sa ba. Ganin ta ƙure shi da idanu tana jiran amsar daga gare shi, ya miƙe ya shiga amsa wayar ƙarya. Jikin mama ne yayi sanyi, kar dai a ce Safa son ustas take yi, shine ta kasa faɗa min ta je ta faɗa masa. Mama ke maganar zuciya kafin ta miƙe tsaye ta nufi ɗakin su Balkis. Kwance ta tarar da ita tana kuka. "Yanzu Safa kuka kike yi dama? Me yasa tun farko baki gaya min kina son sa ba? Shine zaki wani shiga ɗaki kina kuka. Maza tashi ki goge hawayenki. Gida bata ƙoshi ba, ai ba za a baiwa dawa ba." Cikin jin daɗi Safa ta yi saurin miƙewa tana murna ta shiga ban ɗaki. A can ya mai kuwa wata tsohuwa ce zaune bisa tabarma sai mulmula fura take yi. Gefe guda kuma wani ɗan yaro ne da ba zai wuce shekaru 6 zuwa 7 ba. Sai tankaɗa gari yake yana barbaɗa wa furar take dunkulawa. Cikin gajiya da aikin ya ce, "Kaka, ki tashi mu tafi, idan mun je can sai ki ƙarasa mulmulawa." Cike da kulawa 'yan tsohuwar ta ce, "A Tijjani, saurin me kake yi haka ne? Kafi kowa sanin duk lokacin da za mu kai wa gida dole a jira mu, don furata ta fita kowa duk kasuwar garin nan. Ungo, je ka karɓo kankara kaji." Ta bashi kwano ya karɓa ya fice da gudu. Babu jimawa ya dawo ya tarar har ta jera kayan tallar. Dan bokiti da nonon shanu ya ɗauka yayin da kaka ta ɗauki katuwar ƙwaryar furarta, sai kuma kwanon kankara suka yi kama kama. Har sai da suka kai bakin ƙofa kaka ta ce, "Mun tafi, sai mun dawo." Yar kwallar bakin ciki Saure ta goge sannan ta ce, "Allah ya tsare ya ba da kasuwa. Tajuddin, ka kula da kanka banda yawo." Tana gama faɗin haka ta ɗauki Halimatu ta ja hannun Ismail suka shige ɗaki. Wata uwar ashar kaka ta aika mata ta ce, "Yau na ga yar bakin ciki, ni da jika na ba ni da ikon tafiya talla da shi, to ta Allah ba taki ba, mai farar kafa kawai. Tunda Halliru ya auro ki ya tsiyace, abincin da za ku ci ma sai na je na nemo muku don talauci, amma da yake batuli ce ke shine kike jin haushi. Dan Tijjani na taya ni talla." Cikin gajiya Tajuddin ya ce, "Kaka, mu tafi, kin tsaya surutu, sai customers ɗin mu sun yi fashe sun fasa saye." Dariya kaka ta yi ta ce, "Mu je kayi ɗan je kalle na, ai uwar taku ce ta fiye mugunta." Cikin jin haushi ya ce, "Ban so, kar ki sake zaginta, kin gare ba ta yi miki komai ba." Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.